إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Bayan haka, yana gabatar mana da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode wa Allah mai baiwa da ƙare, wanda ya ni'imta mu da neman musulunci, ya ƙara ƙaddara mana haɗuwa a daidai wannan lokaci da muke ci gaba da karantar da wannan littafi mai albarka na Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furud al-A'yan, wanda sharhi ne na Muktasar na harshekin malami Abdurrahman al-Akhdari, Allah ya gafarta masa. Cikin yardar Allah, yau za mu tashi akan darasi na 67. Kamar yadda kuma aka sani, muna nan a ɓangaren abin da ya shafi babin da yake fayyace mana da bayani akan rafkanuwa a cikin sallah. Mutumin da ya zo ya shiga sallah, cefane da sauran al'amuran tunani na rayuwar duniya, matsaloli daban-daban sai su zo su ta gindayo maka, kamar yadda mun ambaci hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya nuni dama da inda shaidan ka zo ka fara sallah, to zai zo fa ya rufafe ka. Da haka nan zai taka maka tunaninka daban-daban, kaza kaza kaza. Saboda haka har sai ka yi ka gama, sai ka rikice ma ka manta wai shin wai guda nawa ka sallata ma ne. Da wani yana daga cikin haɗarinsa. Shi yasa kullum nasihar mu da jan hankalinmu, lokacin da zaka zo ka shiga sallah, to ka tabbatar ka kakkaɓe zuciyarka daga al'amarin duniya da kuma abin da yake cikin duniya ɗin. Da haka ka shiga fes ta yanda kuma zai zama da kana ta hararo wato Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ka nemi taimakonsa da dacewarsa wajen yin abin da ya kamata. Ka gama ka roƙi Allah karɓa. Kullum mu dinga zikiran nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya laƙana Mu'az bin Jabal, cewa kullum ya dinga faɗin Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. To wannan za ta taimaka maka ƙwarai kuwa, domin kana roƙon Allah ne ya taimaka maka bisa ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Sallah zikirin Allah ce, sallah addu'a ce. Haka kuma wajen godiya ga Allah, ce da godiyar da zan maka ya Allah, taimake ni, kuma da kyautata ibada. Don kana wannan, insha Allah ta'ala za ka zo kullum kai sallar sai ka ganta lafiya lau, an yi ta yadda ake buƙata, kuma buƙata ta biya. Da kuma dama buƙata ta biya dan shi ake so, saboda ka yi a karɓa ita ce nasararka, ba ka yi a watso maka ba, wannan hasara ce. Allah ya tsare mu da hasarar duniya da lahira. To abubuwa da yawa sun gabata kamar yadda malai ya kawo mana akan rafkanuwa ɗin nan, cewar idan muka yi rage ko muka yi ƙari ko kokwanto ya shigo, saboda haka abin da ya shafi kabali ko abin da ya shafi ba'adi, saboda haka zai biyo baya, domin wannan ne zai gyara maka sallar, ya zama da cewar kuma abin da ya kubuce ko ka rasa ko kuma ka tawaye ɗin, saboda haka kawo shi, to ta yadda dai za a sami wato gyaran kamar yadda malam ya yi bayani. Kuma dukkanin wannan bayanin da malam yake ta yi ba bayani yake mana da ka ba, a'a, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam su suka nuna waɗannan abubuwa. Da haka ya faru tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai misalai da sun riga sun gabata. To yau za mu tashi akan inda malam yake magana wa man zada suratun fi rak'atayn al-akhiratayn fala sujuda alayhi, wa man zada surata fi rak'atayn al-akhiratayn, wanda dai ya ƙara surori, ya zada sura, ya ƙara sura fi rak'atayn, a cikin waɗannan raka'o'i guda biyu, akhiratayn na ƙarshe. Wannan ana magana kenan kamar sallar isha'i ko sallar azhar ko ta la'asar, kun ga raka'o'i ne guda huɗu. To akwai raka'o'i guda biyu wanda kun ga Fatiha kaɗai ta wadatar da kai, Fatiha kaɗai. Na farko, na biyu an yi Fatiha da sura, Fatiha da sura. Idan aka zo na uku, Fatiha, shikenan. Na ta huɗu, raka'a ta huɗu, shikenan Fatiha. Aka yi ta magariba ce aka tashi raka'a ta uku, ita ma Fatiha, shikenan ta wadatar. To sai ya zama na cewar Sai mutum ya ƙara sura fi rak'atayn al-akhiratayn, a waɗannan raka'o'i guda biyu na ƙarshe, mala ya ce fala sujuda alaihi, babu sujada a kansa. Wannan baka da wata matsala. Da haka kenan karatun yana son ya nuna mana ga wasu abubuwan da za su iya kasancewa a cikin sallar mu wanda za mu iya kallon sa kamar laifi ne, to mala ya ce ba laifi ba ne. Kana tunanin a'a shi ma waɗannan ɗin sai kai musu wannan sujadu ko ƙabali ko ba'adi, a'a babu wannan, an kuɓuta insha Allah ta'ala, ba za a aiwatar ba. Da haka manufa idza zada al-musalli fi thalitha wa rabi'a, idan har ya zama mai sallah sai ya ƙara a cikin raka'a ta uku ko ta huɗu sura ma ummul qur'an, ya ƙara sura tare da kuma karatun Fatiha, wala sujuda alaihi, ce babu sujada akan shi. Wa hadha huwa al-mashhur, mala ya ce wannan fa shine abin da ya shahara, abin da yake da akwai. Dan haka mu hutar da kanmu, babu wani ƙari a cikin wannan. Ya ce man sami'a zikir Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ji ambatan Annabi Muhammadu, ya ji kawai an ambaci sunan manzon Allah sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa fi salati, alhali mutum yana cikin sallah, kai ka faɗa ko wani ka ji ya faɗa, wa salla alaihi, sai mutum ya masa salati, wala shay'a alaihi, malan ya ce babu komai a kansa shi ma wannan, sawa'un daidai ne kana sahiyan, da mantuwa ya faɗa, aw amidan, kai koma da gangan yayi, qa'iman, a tsaye ne, aw jalisan, kai ko a zaune yayi, wala shay'a alaihi, babu komai a kansa. Wane mutum? Wannan ai darajar manzon Allah ce, matsayinsa ne, isassa ce, damarsa ce, tsira da mace su ƙara tabbata a gare shi. Kawai kana sallah sai ka ji an ce wa ma Muhammadin ko ma kana Muhammadin aba ahadun min rijalikum Muhammadun Rasulullah. A gani? To wannan sai kai masa salati, babu komai a kanka. Kawai illa iyaka abin da ya kamata mu lura, irin yadda muke yin kamar yanzu a cikin sallah, sai liman sai ya zo sai ka ji ya karanto inda sunan fiyayyen halitta sai ya zo, to ba za ku haɗe baki kuma ku ɗaga murya kamar yadda wajen ta'amini yanzu wajen faɗin amin gaba ɗaya, to ba a irin wannan, ba ya haɗe za ku yi ku rangaɗa shi ba, amma cikin nutsuwa da girmamawa, da girmamawa. Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yayi. To wannan yana da kyau lallai mu lura sosai, mu lura saboda girma da matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kun ga kamar yadda Malam ya faɗa, manufar ita ce man salla ala nabi sallallahu alaihi wasallam inda sima'i dhikrihi, wanda da yayi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a yayin jin ambatansa fi halat talabbus bi salah, lokacin da yake cikin sallah, fala shay'a alaihi fi dhalik, babu komai a kansa a cikin wannan. Ai la sujuda sahwi, babu sallah, babu sujjadar rafkanuwa, wala ghairihi ko kuma waninsa. Wala farqu, mala ya ce babu wani bambanci fi zalika a cikin wannan, bainal amdi was sahwi, tsakanin gangantawa yayi ko rafkanuwa ce ta zo masa. Wala baina halatul qiyami, haka kuma idan a halin tsayuwa ne, wa halatul julus, ko kuma a halin zama, ko a zaune ko a tsaye. To kariya ma a cikin sallar mu akwai salati ga manzon Allah. Wannan bayani ya gabata kamar yadda mala ya kawo mana. Kun gani? Da ma a cikin tahiyar farko suka ce kawo salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tahiyar ƙarshe kawo salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka tafi akan a'a, ta ƙarshen ita ce za ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wane mutum? To Allah ya ƙara wa tsira da aminci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malai dora da cewa man qara'a suratayn, wanda ya karanta surori guda biyu, fa akthara ko mafi yawa daga haka, Wato sura ta ma wuce guda biyu, kila yayi sura uku, kila yayi sura har huɗu ma. Fi raka'atin wahida, a cikin raka'a ƙwaya ɗaya. Wato a raka'a ta farko ko misali raka'a ta biyu, ya tashi shikenan yanzu sai ya karanta abin nan suratul ghashiya, ya ɗauko suratul fajar, balad, duk sai ya haɗa. Yayi wannan misali, yayi kun ga sura biyu kenan, ko kuma sun kai kimanin surori guda uku. To sai ya zama sai mutum sai ya haɗa waɗannan. Aw kharaja min suratin ila sura, ko kuma a daga wata sura sai ya fita sai ya tafi wata surar. Aw raka'a, ko sai ruku'i qabla tamami sura, kafin ya je ƙarshen sura, misali ya cika surar. Ya ɗauko suratul Qaf misali, dan sai da ya tafi ya tafi, ya rage sauran ayoyi guda uku misali ya gama surar, to kawai sai ya sujjada. Ma'ana ya yanke sura kenan, bai gama cika ta ba. Me hukuncin sa nan? Ma ya ce fala shay alaihi, ba komai a kasa, ai bai laifi ba, bai laifi ba. Rashin cika surar, ko dan ya karanta surori da yawa, yayi wannan, yayi wannan, yayi wannan, babu wani haufi a ciki. Fi wannan fala shay alaihi fi jami'i dhalik, mala ya ce babu komai a kansa a cikin dukkan wannan. Wa man ashara fi salatihi, wanda ya nuni a cikin sallarsa, biyadihi, da hannunsa, ya zo ne yana neman wani abu sai nuna mar ga ya can, ya nuni da hannu. To in dai wannan biyadihi aw bi ra'sihi, ko kuma da kansa, shine wannan daga kai, wala shay alaihi, ma ya ce ba komai a kansa wannan. Wannan duk ba laifi ba ne, wannan ba laifi ba ne, amma kar ka zaki, kar ka zarme ta fama ina ta gyaran murya, wai ga can ga can, kai ba shi ba shi, bari bari bari, ci gaba da sallarka. Amma dai dan kaga ya ce a alama ce ka dan nuna da kai gani ashe sallah yake, ba dama ba ko kai, sai ya juya kai masa alama da kai, ko kuma au wani da kake jira gashi ya zo, ashe ka ta da sallah, sai kai masa ishara, gaga ya jira a ga da hannu ka nuna. Wannan babu komai, babu wata matsala. To malai ya ce manufa ita ce annahu la sujuda alaihi, babu sujuda akan shi fil masail al arba, cikin waɗannan mas'aloli guda huɗu. Li'anna man qara'a surataini, domin wanda ya karanta surori guda fi aksar fi rak'ati al wahida, ko fiye da haka a cikin raka'a guda ɗaya, kaman qara'a suratun wahida, kamar wanda ya karanta sura ƙwaya ɗaya ne. Da kai da wanda ya karanta guda ɗaya da wanda ya karanta guda biyu, duk ba laifi ku kai ba. Kai da kai biyun kamar ka karanta ɗayan ne. Illa iyaka ka ga wanda ya karanta kuma da yawa, ila dansa yana da yawa. Inda ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana man qara harfan, ko wanda da ya karanta harafi na Alqur'ani, saboda haka da harafi ɗaya ce lada 10. To sai ya zama da cewa shi nasa ya fi yawa. To tunda nasa ya fi yawa kuwa, insha Allah kun ga ladansa shi ma zai zama na yana da yawa. To da kamar wanda ya karanta ne abin nan, yayi wannan kamar wanda ya karanta sura ƙwaya ɗaya ne. Wa kazalika man kharaja min surati ila sura, haka wanda ya fita daga wata sura zuwa wata sura, aw raka'a, ko ya ruku'u qabla tamamin sura, kafin cikar sura, to wannan babu komai, li anna khatmaha mustahabbun, domin cikawar mustahabbi ne, ba dole ba ne. Wa kazalika man ashara fi salati, haka wanda ya ishara a cikin sallarsa, bi yadihi, da hannunsa, wa bi ra'sihi, ko da kansa, fa inna dhalika kulluhu muktafir. Wannan da abin gafartawa ne, wannan babu wani haƙƙi min fi'li shay'an min dhalik, daga aikata wani abu daga wannan. Eh, babu. Yau amma ya ce wala yanbaghi an yata'ammada dhalik, sai dai kuma bai kamace shi ya ganganta yin haka ba, domin gangantawar, wa in ta'ammada, idan ya ganganta, fala sujuda alayhi fi fi'lihi. Malam ya ce babu komai kuma a kansa cikin aikata haka din. Ma'ana waɗannan matsaloli guda huɗu da malam ya faɗa, Ƙara sura akan wata sura a cikin raka'a guda ɗaya, wannan ko fita daga wata sura ka shiga wata sura, ya ce wannan babu komai. Ko kuma baka cika surar ba, baka kai ƙarshen ta ba, to wannan ma babu komai. Ya zama guda uku kenan, ko sura biyu ko fiye da haka, ko ka fita daga wata ka tafi wata, ba komai. Ko na uku, sai ya zama nan kafin ka je ƙarshen sura sai kai ruku'u, ba komai. Ko kuma sai kai nuni da hannunka ko da kanka, ba komai. Waɗannan guda huɗu, wannan guda huɗu da aka cika suran nan da ba dole ba ne. Ai faqra'u ma tayassara min alquran, gwargwadon ɗan abin da ya kama, da aya ɗaya ma sai ya yi ruku'u. Amma wannan ko bai buɗe wa ragwage ƙofa ba, kawai dan ragwanci shikenan sai dandana allazi yuwaswisu fi sudurin nas, Allahu akbar. Ba a ce sallarsa ba ta yi ba, sallah ta yi, amma kuma a dinga ɗan bin ka'idoji, tun da ai an yi bayani yanayin karatun da ke zuwa a cikin salloli tun daga ta asuba. Kun ga ita tafi dama aka fi tsawaitawa, ita aka fi tsawaita. Sannan sai kuma sallah ta azahar, gani ga yanayin ta la'asar, ga yanayin ta magariba, yanayin ta isha'i. Duk malam ya yi bayani akan wannan a baya. Allah ya sa mu dace. To daga wannan kenan. To sai malam ya ce man karar al-fatiha sahiyan, wanda ya maimaita karatun Fatiha da rafkanuwa da mantuwa ba tare da ya sani ba, sajada ba'da salam. To a wannan zai yi sujjada bayan sallama. Wannan saɓani yanzu an fita daga waɗancan da an daga kafa a kansu, ma'ana in ka yi wani abu babu horo, ba abin da zai biyo baya, babu beli a kansu. To sai ya ce ɗin idan ka maimaita Fatiha amma da rafkanuwa, kai Fatiha da farko kuma sai ka ƙara maimaitawa, amma wannan duk ka yi ne da rafkanuwa, baka san ka ɗago, sai kawai ka je ƙarshe sai ka ji ka koma farko kuma, wannan duk a cikin mantuwa. To kawai abin da za ka yi ba assalamu alaikum assalamu alaikum ko ya katse sallarsa ba, a'a. To shikenan sai ka ci gaba da sallarka ka gama. To sajada ba'da salam, ka yi sallama ta farko, bayan ka yi ta ya kai sallama, to kuma sai kai wannan sujjadar naka guda biyu ka zauna. Saboda haka sai kuma kai sallama bayan waɗannan sujjadu guda biyu. Wa in kana amidan, amma mala ya ce in fa da gangan ne, da gangan sai mutum ya karanta Fatiha sai ya ƙara maimaitawa, yana sani ya san yayi ta farkon sai ya ƙara maimaitawa. To mala ya ce fa zahirul butlan, kawai abin da yake na ƙarara tabbatacce bayyananne, sallarsa ta ɓaci. Yawwa, dan sai ya sake wata. Ai dama mu akwai garaje, akwai sauri, akwai sauri sauri, akwai shaf shaf. To kaga yanzu an danke ka ma ga shaf shaf kuma, to me ma na gangantawa? To kaga ai tabbacin cewar mutum yana nan tare da shedan kenan. Abin ya zama kamar wasa. Sallah za ka yi mata wasa, ka dinga yin abu da gangan, ba a san yin abu da gangan. Eh, kar kai da gangan. Duk abin da za ka yi ya zamanto cewar kana kiyayewa, mutum ya san abin da yake yi. Don haka wanda ya maimaita Fatiha sau biyu a cikin raka'a guda ɗaya, in dai da raka'a ne, to wannan zai yi sujjada bayan sallama da ajalin ziyada, saboda wannan dalilin daɗe. Wata sihu salatuhu, kuma sallarsa ta inganta. Wa amma man kana amidan, sai dai wanda ya da gangan, fa qala musannaf, bai wallafa littafi ya ce al-zahir al-butlan, a zahiri saboda haka sallar ta ɓaci, ai butlanin salah, ai ce sallarsa ta riga ta ruguje. Lianna kullu ma yazada fi salati ala wajhi al-amdi, cewa duk abin da ya ƙara a cikin sallah ta fuskar gangan, fa innahu yubtiluha, wannan yana ɓata sallar. Wala farqo bayna al-amid wal jahil, kuma ba bambanci ya ce tsakanin wanda ya da gangan da wanda ya ce kai rashin sani ne yasa da na yi, ma'ana jahili ne bai da ilimi, duk ɗaya, duk ɗaya. To Allah ya samu dace.
Wato Allah ya saka malamai da alkhairi. Yanzu kun ga idan muka yi dubi da abin da malai yake ta kawowa ɗin na ilimi, kawai karar da mu ake ta yi alheri, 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 yadda za ka gyara ibadarka. Mutum malam ya je ya kashe lokaci ya koyi ilimi, kuma ya zo ya bayyanar da ilimi, ya rubuta kuma ya baza duniya shekara da shekaru malam ana ta mora, ana amfana, kuma amfanin nan namu ne. Amma maimakon addu'o'i, fatan alheri sai ta fitowa daga bakunan masu karatu da mabiya, sai raini, sai wulakanci, sai cin mutunci, sai tozarci. Malami, malami, malami ko na ina ne ba a wulaƙanta shi, ko na boko, ko na islamiyya, ko na makarantar allo, ko na masallaci, ko na soro, ko na mimbari, ko na ina ne. Wallahi in dai aka ce wannan malami ne, ba kyau. Ku dinga martaba malamai, ku dinga kimanta su. Kuma wannan shine maslahar wato al'ummarmu. Idan har aka yadda malamai suna da ta cewa ko da wani lokaci, wallahi maslahar ku ta riga ta kare da izinin Allah. Saboda ba abu ne wanda yake shi malami zai zo kawai da son zuciya ba. Ai ya ce Allah ya ce, annabi ya ce, an gama. Allah ya ce, annabi ya ce, akwai wani abu kuma? To malami ya dinga zuwa da son zuciyarsa ko ya je wani abin da yake ba daidai ba, wannan kuma ai ba za a bi shi akan wannan tsarin ba. Shi yasa malamai yake son zama to masu tsoron Allah, masu tsarkake niyya, masu yin abin da ya kamata. Aikin malami shine ya kiyaye martabar masallacinsa, ya kiyaye martabar mimbarinsa, ya kiyaye darajar kansa, kada ya shiga hayaniya ko rudu ko shirme. Wannan ba daidai ne da shi ba. Kuma kada ya faɗi wani abu in ba abin da yake na alkhairi ba, tunda da kansa zai yana ta faɗa ga hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallam: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda duk imani da Allah da ranar lahira, to kada ya faɗi wani abu face alheri, ko kuma ya ja bakinsa ya shiru. Saboda haka ba za ka samu malami na cikin rudu da hayaniya ba, dan shi ya sha bamban da yan harigido da hayaniya da jigaliyanci. Amma ya faɗi gaskiya, ya goyi bayan gaskiya, ya kuma ja hankalin mutane akan su yi abin da ya cancanta. Wannan zage-zage da ake wa mutane a dinga yi malaman gwamnati, malaman siyasa, malaman kaza, wannan shirme ne. Siyasa ai ta kowa ce. Akwai wanda ba ɗan siyasa ba? Malami ba shi ya fi cancanta da siyasa ba? In jagoranci ne, malami ba shi ya fi cancanta da jagoranci ba? Ya akwai wani abin da ya wuce sallar da kake yi? Ita ce ba za a fara maka hisabi da taron alkiyama. To kuma sai ka zo shi za ka bi. To a tsari wa ya kamata kenan ya zama maka shugaba? Wanda zai ja ka zuwa gaban Allah, ya ja ka zuwa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma me kake nema fiye da shi? Kun gani? To wannan aibantawa da maganganu da ake dan a kore malamai daga ciki ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. To ba damar malami ya yaba wa gwamnati ko ya ce gwamnati kai gwamnatin arziki, kai gwamnatin kirki, kai wane, ko ai adalci. Ko yanzu ko wannan mas'alar maganar shari'a shikenan, a mutane sun fito sun yi zaɓe, wa aka zaɓa? An zaɓa Abba. To an tabbatar an ba da abin nan, gwamnati an ce gashi ga wanda ya ci zaɓe. To me ya kawo shubuhohi, ruɗani, rikitarwa? Kuma yanzu a cikin karatunmu ko a wancan satin da muka karanta shine wanda yake inda mai kokonto ne, wanda kokonto ya aure shi a cikin sallah, shikenan aka ce ya ci gaba kawai ya watsar da wannan abin. To yanzu mu Kano misali, kokonto ne ya zo sai ake cewa ga hukunci ga takarda. Ba shikenan ba? Takarda abin da yake a rubuce ai shine magana. Duk duniya in aka yi rubutu magana kuma ta kare. To a wuce wurin, saboda duk abin da yanzu malami zai kawo maka, zai kawo abin da zai zama maslaha ga al'umma ne, ko jami'an tsaro ko wane ne, abin da suke so shine zaman lafiya. Zaman lafiya. To a kalli zaman lafiyar al'umma, kalli zaman lafiyar al'umma. Yanzu wannan farin cikin da aka saka wa mutanen nan 'yan fansho misali, gratuitin nan da aka zo, yanzu a zo a ce biliyan 6 ta shigo cikin wajen hannun al'umma, hannun al'umma. Wallahi wannan abun farin ciki ne. A ce sama da shekara 7 mutane suna zaune haƙƙinsu ya gagara, yanzu a zo a ce shikenan yanzu ga haƙƙinka ya zo. Jiya da tije malam ana ta zubar da hawaye, ana ta kuka. To Allah kuma zai bar wannan abun? Wanda yake wannan abun da kar ku masa zalunci, kar ku kware shi.
Kun kware shi kuma, to Allah zai bi masa haƙƙinsa, kuma haƙƙin al'umma ba. 2019 aka kawo da ido aka yi haƙuri. Wannan abin fa shi ne yake firgita mutane. Saboda ita shari'ar in dai za a dinga adalci, alhamdulillah. Amma wancan 2019 irin wannan aka zo aka yi, aka saki jiki da cewa shari'a za mu ga daidai, sai ya zama kuma sai aka samu saɓani. To yanzu wannan abin da shi ne wanda ake cewa wai idan ka ga, idan maciji ya sare ka, in ka ga bakin tsumma sai me? Sai gudu. To wannan tsoron da shi yasa sai ake ganin, to kuma sai abin sai yake ta tahowa a haka a haka a haka. To wanda dole akwai razani. Dan haka malamai suna da ta cewa, malamai suna da bakin da za su yi magana. Illa iyaka duk abin da malamai za su faɗa, su faɗi gaskiya, su faɗi gaskiya. Abin da zai kawo maslaha al'umma, kwanciyar hankalin jama'a, ci gaba da gudanar da abubuwa, alhamdulillah, na alkhairi, to shi muke nema. Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ya mana albarka. Lokaci ya ƙure mana, za mu bari sai Allah ya kai mu mako mai zuwa insha Allah. Za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abin da na faɗa daidai dace ne daga Allah, Allah ya ba mu lada. Da kuskure kuma ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana afuwa, ya mana afuwa, ya yafe mana zunubanmu. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka riko da hannayen shugabanninmu, ka tabbatar mana da dukkanin alkhairi, ka kawo mana kwanciyar hankali a ƙasarmu da jihohinmu ya Allah, da ƙananan hukumominmu da unguwanninmu, ka shirya da matasanmu da 'ya'yayenmu, ka sa su akan tafarki na alkhairi, ka ba mu ilimin da zai mana amfani, ka yi sakayya ga iyayenmu da malamanmu, ka kyauta kwanciyar magabatanmu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. وبالله التوفيق وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.